Wannan wani irin kira ne ba?
Ina kika je?
Ban gane ina na je ba.
Dole ne fa a matsayina na mijinki da kike zamana a gidan nan. Na fita na barki, na tafi nema mana abin da za mu samu mu tsira a rayuwarmu. Na dawo kuma na zo na tarar ba nan. Don haka dole ne in tuhume ki ina kika je.
Idan za ka fita tuhumar ka nake ina za ka, ko kuma in ka dawo in ci maka daga ina kake. Ai ba tuhumar.
Ni na kawo ki gidan nan ko ke kika kawo ni?
Idan zaman ka nake yi, ai sai ka bani na ci na ƙoshi sannan zan samu confidence ɗin zama a cikin gidan ko? To ban ƙoshi ba, dole ka tafi gidan ubana nema, gidan ubana na je na ci abinci.
Ai ko gidan babanki zaki je ya kamata ki sanar da ni ko? Da da nake baki yanzu ai ibtila'i ne yanzu.
Idan haƙƙina ne sanar da kai in zan fita, kai ma ai haƙƙinka ne ciyar da ni abinci idan ina jin yunwa.
Kuma
Ka fita ka ce min ga kanan zuwa zaka dawo ka kawo min abinci gidan nan, baka kawo min abincin ba. Dan me zan bari yunwa ta kasa ni? Gashi ina da gata na a garin nan, dole in je gidan ubana in ci.
To me yasa ba za ki tambaye ni ba?
Dan me zan tambaye ka? Sauke min nauyi na kai? Ka sauke nauyin da Allah ya dora maka ne ballanta na kai in baka naka?
Laila, me yasa ba ki tsoron Allah ne dan Allah da Annabi?
Kai tsoron Allah kake da
Shikenan sai ki saba wa Allah akan ke biyan bukatun ki. To ta haka muka fara? Ko da na kawo ki gidan nan ba da abinci na kika zo kika tadda ni ba.
Amma da
Dudu kwata kwata wata nawa da faruwar wannan abu.
kai
Shekara nawa kika yi kina cin abinci a gidan nan? Kina ɗaura sutura a gidan nan? Ina miki komai, in ma yi ma wasu naki. Sai da wani abu lokaci kuma ya zo kenan sai ki rufe ido, ki faɗiɗɗike, ki nuna min baki da kirki.
ba a haka na zo na tarar da kai ba, amma yanzu a haka kake, dan haka ni ma dole kuma in sauya daga yanda na zo.
Duk abincin da kika ci da duk suturin da kika ɗaura da na ma yi miki na ma yi wa ƴan uwanki da duk wasu abubuwa shikenan kin manta.
Mustapha, gori zaka min? To daɗin ta dai da gara aka kawo ni cikin gidanka, sannan kuma da sutura ta na zo da ita ka ganni ina sawa ka ga na burge ka ka aura, sannan ita na ɗibo na zo gidanka kuma sai da iyayena suka min gara, ballantana ka goranta min ka ce kai ne ka ciyar da ni na koshi.
Yo gara ki ta ne, gara da aka kawo duk ba rarraba mutane aka yi ba, kuma kafin a kaki da garar ba da abinci na kika tarar da ni ba.
Ya ishe ga yawa wani, ga yawa wani.
Wannan yarinyar dai kawai ku dai kawai akan ku saba wa Allah ba ruwanku, sai ku dinga yin abubuwa akan biyan buƙatar ku don ku saba wa Allah ba wani abu ba ne. Allah ya shirye ki.
To ai tun da aka yi zancen wannan tashin na Mustapha, shikenan duk sai na ga abun wani iri ya riga ya cakuɗe min ɗaki.
Ca nake mun yi magana nan da ke a waya. Kin bugo na ce miki ba wani abu. Ai ba abin da ya shafe ki ba ne. Wannan fa magana ki batta ni da shi. Kuma duk wannan abin da nake yi ƙarin ƙarfin ai dan mun samu a murguɗa wannan harkar. Ke yanzu a naki ɓangaren ki samu ki murguɗa komai. In kika murguɗe gidan yayi miki ki zauna a ciki?
Kamar ya fa?
Ina nufin ki zauna a ciki kada ki zama ki a gidanki.
Gaskiya dai na dai fi son a cikin manyan gidajen ka ka bani guda ɗaya wani babba wanda zai yi da class ɗina.
Kar ki damu. Ai kamar an baki gida ne. Wannan yayi miki ki sa 'yan haya?
Gaskiya dai na dai fi son a cikin manyan gidajen ka ka bani guda ɗaya wani babba wanda zai yi da class ɗina.
Kar ki damu. Takardu suka rage ya zama naki.
Alhaji!
Ana yin wannan abu zan miƙa miki takardunsa.
Kai Alhaji!
A'a, ai kina murguɗa wannan harka. A maimakon mace ta yi takaba ta bar gida, shi zai takaba a gida. Ya yi takaba 'yan kwanakin da suka rage mai ya ɗau kayansa ya fita.
Ai ka sa a ranka tamkar ka saka deadline ɗin mutuwar wannan aure ne.
Godiya nake. Shegiyar gaddama ce da shi kamar yaron jaki.
Na rasa ina ya ɗibo wannan halin, duk abin da nake mai fa yaƙi zuciya ya sake. Yana da taurin kai, in ka ga yadda nake dafa shi a gidan nan duk wani tallafi na janye mai.
To shi sa na janye masa na kasuwa.
Ni ma kuma na janye mai a cikin gida ba.
Kin ga yanzu idan aka yi tara-tara ana zuwa gab da rami sai in hankaɗa shi.
Talakus, saboda daman yanzu na ga Mustapha wallahi a wuya yake ya zo wuya.
Ai in fa bai bi ni a hankali ba, bayan ɗan mutuncin da ya rage masa nake raga masa keti.
Godiya nake alhajin Allah, Allah ya ƙara ƙauna.
Ai abu yana tafiya daidai. Yanzu kai ki ji komai. Shi wannan gida ni ba wani abu ba ne a gurina. Ai kamar kin ci gida ne. Aiki ɗan sa a ranki kawai takardu za a baki.
Lafiya kuma? Ina zama kawai kika wani matsa kamar kin zauna akan garwashi?
Haba, dan Allah kawai ka zo ka dinga kwanatan mutum bayan gaba ɗaya duk tsami kake yi.
Ni?
Kai din.
Kamar yaya?
Ya za a yi ka fita rana ta da ka, ruwa ya da ka, zafi ya da ka, ka dawo duk kana tashi, sannan ka zo ka dinga naniƙan mutane. Alal aƙalla ai kai wanka, ni na san jiya da yau ba kai wanka ba wallahi.
Babu wani magana ban yi wanka. In ban da ƙanshin turare na ma ni ba abin da nake ji.
Ta ina kai? Ni a ido na ka yi wanka ne tunda kuma a gidan nake.
Na gane fa inda kika dosa da wannan abu. Na gane inda kika dosa. Kawai dai kina kin fara ɗauko take-taken hana ni haƙƙina ne. Shi yasa kike wani fara buƙata.
Haƙƙi?
Eh.
Akwai wani haƙƙi kake da yanzu? Wai mutumin da bai ci ya ƙoshi ba ballantana ni ma na tuna ƙoshi har za ka dinga wani zancen haƙƙi. Ai yanzu ba wani zancen haƙƙi. Ai haƙƙi ɗaya ne ka samu abinci wallahi ka bani. Shi ne haƙƙi, wani haƙƙi. Ai kama far wannan zancen a rayuwarka wallahi. Ba shi. Ni ka ma duk ba wannan ba. Gaskiya ni ina zaune a guri ka daina zuwa kana damuna. Ni wannan kunatar da kunta ce bana so ka dinga bani tazara gaskiya.
Laila, tun da dai abubuwan suka cancanta, yau abin da zaki gaya min daban, gobe abin da zaki gaya min daban. Take-taken ki dai kawai nake ci min fuska ki ci min mutunci. To akan wanka ki auri kwaɗo mana. Wato dai kawai in suka so ƙago rashin mutuncin su ba abin da ba za su gaya maka. To ni an gaya miki ni wani damuwa ne? Ni ma ina ta yadda zan yi kawai dai kike neman wani abu.
Ai ba tuhuma.
Ni na kawo ki gidan nan ko ke kika kawo ni?
Idan zaman ka nake yi, ai sai ka bani na ci na ƙoshi sannan zan samu confidence ɗin zama a cikin gidan ko to ban ƙoshi ba dole ka tafi gidan ubana ne ma gidan ubana na je na ci abinci.
Ai ko gidan babanki zaki je ya kamata ki sanar da ni ko? Da da nake baki yanzu ai ibtila'i ne ya zo.
Idan haƙƙina ne sanar da kai in zan fita, kai ma ai haƙƙinka ne ciyar da ni abinci idan ina jin yunwa.
Kuma
Ka fita ka ce min ga kanan zuwa zaka dawo ka kawo min abinci gidan nan, baka kawo min abincin ba, dan me zan bari yunwa ta kasa ni? Gashi ina da gata na a garin nan, dole in je gidan ubana in ci.
To me yasa ba za ki tambaye ni ba?
Dan me zan tambaye ka? Sauke min nauyi na kai? Ka sauke nauyin da Allah ya dora maka ne ballantana kai in baka naka?
Laila, me yasa ba ki tsoron Allah ne dan Allah da Annabi?
Kai tsoron Allah kake da kake.
Shi kenan sai ki saba wa Allah akan ke biyan bukatun ki. To ta haka muka fara? Ko da na kawo ki gidan nan ba da abinci na kika zo kika tadda ni ba.
Amma da
Dududu kwata kwata wata nawa da faruwar wannan abu.
kai
Shekara nawa kika yi kina cin abinci a gidan nan? Kina ɗaura sutura a gidan nan? Ina miki komai, in ma yi ma wasu naki. Sai da wani abu lokaci kuma ya zo kenan sai ki rufe ido, ki faɗiɗɗike, ki nuna min baki da kirki.
ba a haka na zo na tarar da kai ba, amma yanzu a haka kake, dan haka ni ma dole kuma in sauya daga yanda na zo.
Duk abincin da kika ci da duk suturin da kika ɗaura da na ma yi miki na ma yi wa ƴan uwanki da duk wasu abubuwa shikenan kin manta.
Mustapha, gori zaka min? To daɗin ta dai da gara aka kawo ni cikin gidanka, sannan kuma da sutura ta na zo, da ita ka ganni ina sawa ka ga na burge ka ka aura, sannan ita na ɗibo na zo gidanka kuma sai da iyayena suka min gara, ballantana ka goranta min ka ce kai ne ka ciyar da ni na koshi.
Babu wani magana ban yi wanka. In ban da ƙanshin turare na ma ni ba abin da nake ji.
Ta ina kai? Ni a ido na ka yi wanka ne tunda kuma a gidan nake.
Na gane fa inda kika dosa da wannan abu. Na gane inda kika dosa. Kawai dai kina kin fara ɗauko take-taken hana ni haƙƙina ne. Shi yasa kike wani fara buƙata.
Haƙƙi?
Eh.
Akwai wani haƙƙi kake da yanzu? Wai mutumin da bai ci ya ƙoshi ba ballantana ni ma na tuna ƙoshi har za ka dinga wani zancen haƙƙi. Ai yanzu ba wani zancen haƙƙi. Ai haƙƙi ɗaya ne ka samu abinci wallahi ka bani. Shi ne haƙƙi, wani haƙƙi.
Ai kama far wannan zancen a rayuwarka wallahi. Ba shi. Ni ka ma duk ba wannan ba. Gaskiya ni ina zaune a guri ka daina zuwa kana damuna. Ni wannan kunatar da kunci ce bana so ka dinga bani tazara gaskiya. Ita 500 ɗin zan sarrafa ni in ci.
Dan
To ai daman ba kai a cikin lissafi na. Amma ko ni din kai ma ka san a wannan zamanin na Tinubu ko ₦2,000 ka bani ba za ta ga marƙe ni ba, ballantana ma in sassauto maka in ce 15. Ba abin da za ta iya siya min, na zata ma akwai abin arziki da har zan iya samu ko da ɗan wani abu ne in siya in sarrafa wannan kayan miyan in ci.
Amma dai ko dankalin Hausa ai kya siyo.
Ko makani zan siya ba za ta siya ba, ballantana dankalin Hausa.
A'a, za ta sa miki dankalin Hausa mana.
To ni ban yi kala da cin dankalin Hausa ba. Na yi tunanin abin arziki ne daman za a yi. Shi yasa ina da guntun tumatir nake tunanin ma zan iya sawara shi in yi wani abu da zan iya ci, sai ka ɗauki siyar ka ci ne, ni ba zan ci ba, gidan mu za a yi.
To saki fuskan mana my dear, my sweetheart.
Gaskiya ba wani daɗin baki wallahi da zaka.
Janiman in ji Indiyawa.
Ai ko fiyar ne ni ban karɓa ba.
A'a haba mere jiban sati abokiyar rayuwa. Hmm?
Haba dan Allah babe. Ya za a ce kwata-kwata kwanan ka nawa dan girman Allah da aure, wai ka fara min lissafin za ka fita kasuwa.
To saboda Allah ban da abinki an ce kasuwa a kai miki dole. Kuma ai da bazar kasuwar muke rawa ko ba haka ba ne?
To ni gaskiya sai dai in tare za mu je.
A mu tafi tare?
Eh mana.
Ni ma fa ki sani cewar fa ni ba ni ne mai gidan ba, ni ma yaron wani ne ai.
To ko kai yaron wane ne, ni ma to ba a ƙasan ka nake ba, ni ma sai in je in dinga taya ka cikin ciki.
A'a ya haƙuri. In na je kawai in Allah ya yarda kin ga tunda yau Lahadi ne, kin ga ai dama kasuwar da wuri-wuri ake tashi.
Ban karɓa ba.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi min uzuri.
Ban karɓa ba. Ni ba zan yi wannan uzurin ba gaskiya.
Da Allah ki yi haƙuri.
Maganan Allah sai dai mu tafi tare, maka tafi tare. Kana gefe kana saboda ni ma ina gefe ina kallon ka.
To yanzu dan Allah dan Annabi kin ga tunda na shirya fa muke zaune a nan kusan awa ɗaya.
Oke ka gaji da ni ne?
Ban gaji da ke ba. Ai baki sani ba. Ni inda Alhaji ma zai mun waya ya ce mun a yau dai kawai ka samu ka huta. Ai kin gani tsalle zan yi in ta murna. Hmm?
Kar ka tsara ni babe, kar ka tsara ni.
A'a ni yaushe ni ai ban iya tsari ba.
Eh, in ji duk duniya ba ni ɗin nan. Gane shi kuma kana lallaɓa ni zaka gudu ka bani.
A'a ina fa zan ba ki ga dirshan nake ba. Har yanzu ba ma na aniyar gashi ni na riga na gama kintsawa amma kin ga
Eh, amma ai ga miyan nan a baka kana jisawa.
kin san ban fa gaji da ganin ki ba. Yanzu ma dai kin san me za a yi kafin na tafi fa sai mun rangaɗa selfie. Na je kawai zan ajiye wayar kawai ina ta kallo har na dawo. Hmm?
Ina son ka.
Ina son ki babe, bari ki gani. Yawwa.
Masu taɗi ɗan gayu za mu kawo ka ba ka yi wani ƙwam da kai.
To ni ɗin? To shi kenan. To yanzu dai kai na ji kamar kar na tafi. Kin san wani abu guda ɗaya? In na je kasuwa ina lissafi da na tuna ki kawai sai na ɗan yi jim ban da ma dai da mutane a gurin wani lokacin kar ma su tambaye su ce meye lafiya.
Kawai dai ka lallaɓa ni ne yanzu shikenan. Allah ya kai min kai lafiya, ya kare min kai da kare wasu. Ya tsare min kai da tsare wasu, duk wani abin cutarwa Allah kai ya kusanto maka shi.
Amin.
Allah ya sada ka da alkhairan da suke cikin wannan rana.
Amin. Amin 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 amaryata ɗaya tamkar dubu.
Kuma babu ƙari ba?
A ƙwarai kuwa a wani ki wai kalmar ka ɗin ma babu ita a ciki. To bari a je sai na dawo.
Ah. A rana
Hai.
Sannu da zuwa babe.
Yawwa kai Allah Allah nake yi in dawo gida. Na gaji mana da yawa.
Ka dame ka. Yanzu me kake so a kawo?
Ai ina jin na san dai duk abin da kika yi na san zai faranta min rai.
To yanzu rufe idonka saboda surprise ne.
Ko?
Surprise! Rufe idon.
Ba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na.
Lillahi wa inna ilaihi subhanallahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Saba Alai Musa, lafiya? Kai kuma ka jijjirge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudu da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku bani in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ba sai ka zo ka saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Kamfani na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin samun kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na alfarma.
A'a, me za ka ke? Me faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, a baya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefen ku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 ɗan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah, talking about nothing. Then you said something under your breath. I can't take it, I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
Billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Ihwatul iman, uballighi tahiyati ilaykum tahiyatul islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faqad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lam yanzil da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Darul Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wayanda in Allah ya za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin waɗannan magungunan da suka zo muku da shi. Ina ne fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Darul Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin waɗannan ciwuka ya zo cibiyar Darul Shafa, don ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina ne fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damun ka, abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Darul Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya bamu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa, musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, zaka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Haka nan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, zaka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban zaka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko kuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin kashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana.